Ba abun dariya ba, abun a yaba musu ne, tunda sun san cewa wannan abu ne na kirki a rinka sashi a cikin Alkur'ani, sai dai yana da kyawu su shirya. To ba su ba, ɗalibi ko malami shi ake buƙata ya shirya. Karatu kake koya ma ɗalibai, kai ya zama mushen école ya hika tsari. Mushen école zai ɗauki kayyan shi ya rubuta, in na shiga fasali minti 5 na farko zan musu tambaya akan darasi da ya gabata ne. Wace tambaya zan musu? Ga tambaya da zan ce, zan tambayi na farko tambaya kaza, na biyu haka ake fa tsara kayyan. Na biyu in tambaye shi tambaya kaza, na uku in tambaye shi tambaya kaza. Daga nan kuma sai in juya gehen tabulo, sai in rubuta kaza, sai in tsaga tabulon ma kashi uku, a waje kaza in rubuta kaza, a waje sai an tsara haka tukun ake zuwa yau. Amma na makaranta darasi na muke in gani in gani hadisi na nawa muka tsaya. Wannan ba daidai ba ne. Malaman makaranta ne yawanci a saune, ku yi haƙuri. Ba tsari ba ne ba samsam, ba tsari ba ne ba. Ya kamata ka tsara abinka, ka tsara abinka sai ya zama abin yana ba da ma'ana.
Na sai pedagogic na makarantun gaskiya na Ahlus Sunna.
Ba na nan ba, na ko'ina yana da kyawu haka. Amma irin wannan to shi za a sa a yi ana yi ana yi ba abin da
Suna da tsari. Kamar
ya aka yi kun.
Wasu suna da gaskiya ga tsarin da suke da mutum zai mamaki.
To a yi ƙoƙari a rinka tsarawa. Mutum ya tsara. Kai idan makaranta ba ta da tsari, kai ka zama kana da tsari. Ka tsara kayanka sai ka gani abin da kake badawa ɗalibai suna gane. Kuma wallahi kafin gobe ɗalibai in aka ce darasi suna Allah Allah su isko darasin nan, don sun san cewa za a yi wani abu mai abun sha'awa wanda ba su sani ba. Amma kullum ya yi ma littafin ma na ɗaliba ne ko na ɗalibi a hannunta za a ansa. To ina daɗi. Tunda ta san littafin ma a hannunta, da ba ta kawo littafin nan ba an shiga kame kame kenan. Akwai matsala. Akwai matsala. Kenan ana buƙata mutum ya tsara duka abin da zai wajen magana ka ce amma ba bayan haka. Wannan zai sa kowa ya maido hankali. Ka ji Alƙur'ani wanda yake ta wa hal ataka naba'ul khasmi id tasawwaru al-mihrab wa hal ataka na hadisu dayf Ibrahim al-mukrami. Ka samu labarin? Ka samu labarin kaza? Bai samu ba, Allah ya san bai samu ba, amma ya ce kana labarin kaza? Ya za ka ce? Mazala ya ce a tadari mani sa'il ya Umar? Umar ka san waye tambayin? Ya san bai sani ba. Umar ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzon shi kadai ya san suka sani. Yace fa innahu Jibril. Kaga tambaya, ka tambayi dalibi ya baka. Mazala sassan ya ce a tadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Yace qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Yace ka san meye haƙƙin Allah akan bayin shi ko meye haƙƙin bayi akan Allah? Kaga koya da zai tahiya barka sai ya ce sai ka ji kana shauƙin wannan abun ni ba san shi ba ko kana buƙata ka sani. Sai manzo Allah ya bayani. Yace zamna, ko ka san wata sura wadda Allah bai sauko ta a cikin Attaura ba, a sauko ta a cikin Injila ba, sura ce mai girman gaske kaza da kaza. Sai manzo Allah ya ci gaba da bayani. Manzo Allah ya ga majalisa ta kusa tashi, manzo Allah ba a gaya mana suran nan ba. Yace ita ce suratul Fatiha. Ka san ya santa, amma kuma bai san tana da wannan falala. To haka ake so kullum mai magana ka san ya za ka iya tsara magana a gaban mutane. Yana da amfani sosai.